To yanzu nan kaga abin da ya faɗa kenan, cewa Shehu Tijjani zai sanya shi, zai masa kaza, zai masa kaza, Shehu Tijjani zai masa kaza, Shehu Tijjani zai masa kaza. To yanzu kwanan nan, dan Allah bari ku ji wani yana faɗa wasu abubuwa a alƙiyama wai za su faru da Shehu Ibrahim Inyas. Mutane ko sun ɗauka alƙiyaman nan gidan Salma ne? Oho, eh, dan Allah bari ku ji.
Ya auna aikin bayi, bawa yayi aikin da ya cancanci wuta, nema mai alheri yawa ga taron jama'a sun yawa, ai na za mu kanka ce waje uku ne kawai ba ni ko dai ina nan inda ake auna aikin bayi.
Bari mu dawo da shi farko.
Bawa yayi yawa ga taron jama'a sun yawa, ai na za mu kanka ce waje uku ne kawai ba ni ko dai ina nan inda ake auna aikin bayi, bawa yayi aikin da ya cancanci wuta, nema mai alfarma ya shiga aljanna, ko kuma ina nan daidai siraɗi, wani ya neman ya rikito ya waɗo, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ni kuma in sa shi shiga aljanna, ko kuma ina nan tsakanin aljanna da wuta, a kawo mutum cikin sasarin ce a sake shi a kuma ci. Shehu ya ce to a wani hadisi manzo Allah ya ce idan aka tashe ni in ce ina Abubakar, ina Umar, a taso musu, sai in ga jama'a sun tau, in ce wa Jibril al'umma ta ke, sai ta
Kaji wai a wani hadisi, ni na rasa sanin wannan wani hadisi wanda annabi har yi bayanin Inyas da abubuwan da za su faru a alkiyama, har shi Inyas ɗin zai ce a taso wani da wani. Wala ni na rasa sanin. To bari ku ci gaba da jin shi.
Ba su ba ce to in jira can, sai kuma ganin jama'a sun tau, in ce al'umma ta ke, ce ba su ba, ce to can ana haka, sai in ga dandazon wasu irin jama'a mana, sai ya rasu da sai mu buɗe hannu ce ku to, ku to, ku to. Shehu Barhama ya ce ina ganin manzo Allah a wannan ranar ya tsaya yana ceto, kuma zan koma gefe gaban shi ina tare yana mai wa, ina sama diwani, in mai diwani, in mai diwani. Ya ce wallahi abin da nake nema a wannan ranar kawai ne kalle ni zan tafatar hadi ilayya.
Kai kaji a alkiyama wai Shehu Ibrahim wai zai ta karanta a diwani. Kai ka dan Allah, a alkiyama wai zai ta karanta annabi diwani ba. Yanzu wai duk mawaƙan da annabi yake da su, su Hassan bin Sabit, su Abdullahi bin Rawaha, su waye, wai in ma waƙar za a yi ma annabi duk a rasa wanda zai duk duniya tun daga farko har ƙarshe, wai in ya zai dinga karanta annabi diwani. Yadda ka ga fa a babun komai, duk yadda abin 'yan baya kyau wajen matsayi da daraja, ba a haɗa 'yan farko da 'yan bayan. Shi yasa maka sha faɗa maka ce yanzu a ce lokacin da sahabbai suka ƙare a duniya saura mutum biyu kaɗai, ga tarin tabi'ai, wa'annan sahabban ƙwaya biyu sai su haɗu akan fahimtar aya ɗaya su ce ga ma'anarta. Wa'annan sahabban guda biyu su za mu yi la'akari da fahimtar su akan wannan ayar su biyu, shine ijma'i. Idan taron tabi'an duniya suka saba ma wa'annan sahabban guda biyu akan fahimta, wallahi babu ruwanmu da wa'annan tabi'an. Fahimtar tana kan wa sahabbai, saboda su ma kansu tabi'an sharaɗin da Allah ya sa walladina taba'uhum bi ihsani, dole sai sun bi su da kyautatawa, yana ciki kuma ya zamanto akan fahimtar da suke kai suna kai. To yadda kaga annabi ya ce da a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinariya, bai kai rabin mudu ba ko mudu da suka bayar. To duk abin da za ka yi na sallah da ibada da azumi da waye, ba fa a haɗa naka da nasu. To kazalika in yaban annabi za ka yi, in su suka yi, da Allah ana haɗa naka da nasu? To wai duk a cikinsu a alkiyama a rasa in mawaƙin ne wanda zai wa annabi cikinsu, wasu shi Ibrahim ne zai tashi ya karanta wa annabi, ya karanta diwani. Bari mu sake dawo da shi kuji kaɗan.
Dukkan zara diwani ya ce wallahi abin da nake nema a wannan ranar kawai ne kalle ni zan tafatar hadi ilayya fa inna dukkan zalami nuruhu wal haqa'iq. Menene wa yulhiquni bi sabiqina takarruman yubasu fi jam'i wa yu'ani Wa yasma'u minni zikran.
Kuma fa hujjar fa kawai waƙa ce, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Kawai su sun ɗauka in shehin sai ya waƙa, to wannan waƙar daidai take da Ƙur'ani dawa. In ba haka ba, ana maganan alƙiyama, matsala ce ta gaibu. Alga ta malam, ka zo kana jan waƙa a matsayin ita ce hujjarka? Eh, matsalar da take da alaƙa da alƙiyama, matsala ta gaibu, sanda ake so a kare ta, me ake kawo? To kaji baiti kawai, wai idan tafatal hadi, wai sai annabi wai gu ya kaza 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 kaza. Kai ka rantsi da Allah aya yake ja a matsayin yana kafa hujja da ita, ko hadisi annabi ya ce in an waigo kaza kaza da a gani. Shi yasa sai ga sai mutum ya gama wannan waƙen, sanda kuka zo za ku tattauna matsalar karatu da shi, wannan waƙen ba zai kare ka ba. Abinda ake buƙata Qur'ani da sunna. Allah ya kiyaye. Bari ku ci gaba da
Wa madi'ahu yufakhiru fi bil anbiya wa yurafi aqulu musabi wa ahlu mawaddati. Sa ya ce idan annabi yana cikin nan, wato ya hau makaminsa, makamul mahmud, an ba shi tutar nan, yana sa wanda ya ga dama. Wallahi sai ta waƙa in ta diwani har sai annabi ya ce wallahi annabi dan yanzu ya kalle ni, wallahi duk wani duhu da duk wani hijabi an yayi su baki ɗaya. Sai ya ce kai barama, sai janyo ne jikinsa, ya ce to mana, sai ya kawo ni gaba gaba, sawun gaba gaba. Wani zai ce kai malam, mutum ba sahabi ba, mutum ba tabi'i ba, mutum ba ɗaya daga cikin atba'u tabi'i na ba, ka ce aka ba ni ba sha'a ne ba ne. Annabi ne faɗa, ya ce ranar tashin alƙiyama akwai waɗansu mutane waɗanda Allah
Kaga saboda haka annabi ne ma da kanshi zai jawo in ya sai kawo shi gaba gaba. Saboda haka alga ta malam, ina zai yi addini a taba haka? Kaga bai taɓa yi waye. To matafi alfasal samin jami'ul amdadi alal khalaiqi tatafarraqu min at-tijani. Dukkan abin da ya shafi madadi na halittu, to takan watsi ne daga Shehu Tijjani, ya riƙe kayansa ba masu ko kuwa. Kai ka san da Shehu Tijjani ne ke wa halittu madadi, wallahi dan izala ba zai samu ba. Haka ne kuma haka ba ne? To shine ya ce wa min iftira'atihim wa aqaidihim al-batila. Daga cikin abin da ake zargin Shehu Tijjani na kirkiran ƙarya kuma aqida ce ta banna, qaul Ahmad bin al-Hajj Sukhair qala, yake cewa at-Tijjani, Shehu Tijjani ya faɗa, annal fuyuda, dukkan kwararowa, allati tufidu, wacce take kwararwa, min zati sayyid walad Adam, daga zatin shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, talaqaha zawatul anbiya'i. Idan abu ya kwararo daga annabi, sai zatin annabawa ya karɓa. Sai ya ce kullu ma faɗa wa baraza, duk abin da ya kwararo ya bayyana, min zawatil anbiya'i, daga zatin annabawa, to talaqaha zawati wa minni, to sai zati na ya karɓe ni, daga gare ni ne ta tafarraqu ala jami'il khalaiq, sai ya watsu zuwa ga dukkan halittu, min nasha'atil alami, tun daga farkon halitta, ilan nafki fi suri, har zuwa lokacin da za a yi busar ƙaho. Ba wai kakka ɗauka ku na yanzu ba, a'a, tun daga farkon halitta ma haka abin yake har zuwa kai ga yanzu. Wannan bari ku ji abin da yake faɗa yanzu kwanan nan, wanda suke bibiyar social media, ko kun ga abin da ya faru da wasu yara? Eh, ba nura ba ku gani ba? Yara ne ga su nan, sallah aka zo ana yi a masallaci ɗaya, su ma sai suka shigo masallaci. Kamar yanzu ba nan ba ne gabas, da aka shigo masallaci su kuma sai suka kalli yamma. A Kano ne. Ka san matsalar matashi, in ka koya mai abu ko abu ne da ya kamata a ɓoye, wallahi ba ruwan shi, fantsama abin zai yi. Shi yasa a ƙa'idar ilimin haƙiƙa ba a bayyanawa. Da aka zo aka tare yaran nan, sai suka ce eh to, idan an kalli shari'a ba su yi daidai ba, amma ba a haƙiƙa sun yi daidai. Saboda Allah, wai ai ko ina akwai Allah. Saboda haka a sallar shari'a ce ake kallon alƙibla, Amma a hakikance magana in za a yi sallah a kalli alƙibla, tun da ko ina akwai Allah, to a dumfaɗi shi kawai. To da haka wallahi malam, kaga program ɗin nan da na gan shi minti 15.
Magana da shi.
To sai na ga cikakken sa, ka gan shi nan.
Mai girma OC na Kunya, wanda tunda kowanne akwai yanayin kalan aikinsu kuma kowane ɓangare.
Minti wajen 50 ne, mutane na iya bincika a social media su kalla. Saboda haka da aka tambayi haka suka ce in an kalli shari'a kan ba su daidai ba, saboda ko ba komai su shigo masallaci, abinda iyaye da kakanni suke yi su zo su saba, a yi saɓanin shi ba a yi daidai ba. Amma fa kuma a haƙiƙa ba daidai fa suka yi ba. Na ce kai, wato alga ta mala, ana shigantaka a ƙasar da malam yanzu ba neman fitina ba. Ai mafi karanci ma su jira in an gama sallah sai su fito, sai su tasa su kalli yamma. A wai a masallaci ɗaya ana sallah a lokacin limami da mamu suna kallon wa, su kuma sun shigo masallaci suna sallah suna kallon ina? Yamma. To bari ka ji wannan shi kuma matashin abin da shi kuma yake faɗa, yadda yake faɗa. In mushkilar da aka samu wani lokaci, maganar da suke wa mutane daban, maganar da kuma suke ta wacce suke magana ta shari'a daban, magana kuma hakika ita wa ita daban. To shi yasa wasu aka koya musu abin babu ruwansu, wallahi tallahi zuwa za su yi abin su ɗabbaka shi a aikace, ko me zai faru zai faru. Bari ku ji wannan.
So ya kamata mutane su gane ba ma ganin Shehu Tijjani a matsayin mutum. Mu Shehu Tijjani a gurin ba mutum ba ne. Mu a gurin mu ɗan ɗarikar Shehu Tijjani ba haƙiƙai ɗan ɗarika ɗan faira, a matsayin mu waɗanda muka ci mu'awwali, ba ma ganin Shehu Tijjani a mutum. Kuma Shehu Tijjani ba shi da wani mukami wai a yau mu ce mun ajiye Shehu Tijjani a wannan mukami, mukaminsa kenan. Kuma a ce muna tunanin wani mukami da take gaba Shehu Tijjani bai kai wannan mukamin ba, ƙarya ne. Duk wani mukami Shehu Tijjani ya shafe ta, ya wuce gurin duk wani mukami, duk wani mukami. So ma maganar a zo ana cewa muna ji ana cewa Shehu Tijjani ba shi ba ne shugaban waliyai, Mahadi ne yake da wannan mukamin, ba Shehu Tijjani ba. Wancan fahimtar ku ne, fahimtar da ku kuka ma Shehu Tijjani kenan. Amma mu Shehu Tijjani a gurin mu ba mutum ba ne. Shehu Tijjani a gurin mu ba shi da mukami, ya wuce duk wani mukami, ya shafe duk wata mukami, ya wuce, ya tafi, ya tafi. Wallahi tallahi a cikin Shehu Tijjani mun mutu, mun mutu, mun mutu, ba mu, ba mu, ba mu Shehu Tijjani.
Abin da suka koya musu kenan, ambatan wa shehunan nan daga Shehu Ibrahim Inyas sai shehuwa. To shi yasa kwanan nan za ku ga rigima ta ɓarke kamar yadda na faɗa tsakaninsu. Wani ya je ya zunguro kan maganan, har da maganan Shehu shi wannan mai abin nan. Bari ku ji wannan rigima.
Ma manzan Enes ana ma maganar Shehu Ibrahim, kana maganar Dan Fodiyo wanda bai wuce almajirin fancin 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 almajirin Shehu Ibrahim ba, shi Dan Fodiyo, billahi la ilaha illa huwa.
Kun ji, Shehu Usman Dan Fodio shine bai wuce almajirin almajirin farcen Shehu Ibrahim ya zo. Inda ana auna malami da girman ɗalibansa ne, ai balaraban mutanen yamma kawai za ka kalla, shi Abdullahi Gwandu, daga nan za ka gane ba haɗi. Idan lugar Larabci suke takama da ita, na rantse da Allah da Shehu Ibrahim ya zai dawo duniya sai ya zama ɗalibi gaban Shehu Abdullahi Gwandu. Ba wai Shehu Usmanu ba, ga wanda ya san waye Shehu Abdullahi Gwandu ya karanta littattafansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da zai dawo duniya, na rantse da Allah sai dai ya zama ɗalibi ƙarƙashin ɗalibin Shehu Usmanu. Amma kaga yanzu yana faɗin cewa waye Shehu Usmanu. Bari mu ji kuji kuji yadda to wannan.
Mun yarda Dan Fodiyo namiji ne, Allah ya zaɓi shi a cikin zaɓaɓɓun bayan Allah. Allah ya ƙara saka masa alkhairi, ya yi jihadi. An fahimta? Amma manzan Allah ai shi kafa addini da sahabbai suka sha fama ko? Manzan Allah ya zo Kano, ya musulunta da wani ƙauye a Kano.
Tambayar da ke. In shi mahaukaci ne da sirri Shehu Ibrahim da harshe da aiki shi duniya. Wanda ya sha wahala manzo Allah ne. Da yaƙi da zubar masa da jini da shi da sabansa. Zai iya nuna min wani gari shi manzo Allah bai ma taɓa shigo Afirka ba. Zai nuna min wani gari.
Idan kun fahimci akwai contradiction a maganganun su ko babu? Idan annabi bai taɓa shigowa Afirka ba, ta ya aka suke ganin shi a nan? Sun ce bai taɓa shigowa ba. To ya kai inda bai taɓa shigowa kuma shehunan ku ke ganin shi? Maroko da suka ce an haɗu da annabi da Shehu Tijjani, Afirka ce ko ba Afirka ba ce? To ya ce kuma annabi bai taɓa shigowa Afirka ba. To bai taɓa shigowa ba, ina suka haɗu da annabi? Eh? Eh? An ko? Na gani? Shi fa Yusuf Ali cewa faɗi annabi ne koya mai karatun Ƙur'ani tun daga Fatiha hannasu, wai a bakin wata bishiya a lulluba. A nan suke karatun, annabi ya karanta ya karanta har aka sauke tun daga Fatiha aka fara aka je nasi. Eh? Ko dan Allah ba ku sha jin rigingimun ganin annabi ba a nan cikin su a nan? To shi wannan yanzu ya ce annabi bai taɓa zuwa Afirka ba, yanzu da yake yana so ya kare wata matsala kuma. Lala an samu tuƙa da warwara ko? Ya kushe wata aƙida ko? Bari ku ji abin da yake cewa.
Da manzo Allah ita ya ci garin ya kai wani ƙauye a Afirka kaf da yaƙi babu, balle Najeriya, balle Kano. In zai wannan magana, ana ma maganar Shehu Ibrahim, kana maganar Dan Fodiyo wani bai wuce almajirin fancan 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 almajirin Shehu Ibrahim ba, shi Dan Fodiyo. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Na yi ƙoƙari wani gari ne a Afirka ko wata ƙasa ce Afirka, Najeriya. A Najeriya ba kudanci ba, arewa. A arewa ma wata jiha ce Sokoto da wasu jihohi ne kam. Mun gode masa.
To before, kafin ahli sunna su fara da'awa a nan ƙasar, duk wanda yake da shekaru a baya ya san akwai rigima tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya. Wanda ya san wannan ya sani, har rubuce-rubuce da rudud an yi da kafirta juna da waƙe-waƙe da an yi. Yanzu bari mu sake jan littafi magani. Alfasalu tasu at-Tijjani ittasafa bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi. Shehu Tijjani ya siffanta da dukkan siffofin Allah, hatta sara ainul aini, har sai da ya zamanto shi din shine huwa Allahu ala haddi za'amihim, shine Allah. Wa min aqaidihim, daga cikin aqidunsu, kaga wancan ya kawo shi Kashful Hijab an man talaqa ma Sheikh Tijjani min al-ashab a shafi na 6, shine wasu Ahmad Tijjani bi sifatar Rabbi wa asma'ihi jalla jalalu, siffantuwarsa da sifa ta Allah. Ku gane, ɗan adam ya siffantu da sifar Allah ɓangare guda biyu ne. Idan Allah ya baka labarin cewa shi alimun masani ne, ai kaga ana so ka siffantu da sifa ta, ka tashi ka nemi karatu, dan Allah bai da alaka da jahilci ko? Saboda in sifa ta ilimi ɗaukaka ce, to tashi ka nemi karatu don ka zama kai mawa maɗaukaki. Idan Allah yana da sifa ta alhalimu, haƙurin da yake akwai dauriya a ciki, kaga kai ma da faɗa maka wannan sifar, ana so daga wannan ka koya ka zama wa, ka zama mai haƙuri ko? An fahimta yi? To kaga wannan babin sa daban, ba wannan babin suke magana ba. Bi qawlihi Ali Harazimi wa ma'ana qawli Shaykh fi salatihi, ma'anan maganar Shehu a cikin salatin sa da ya ce Allahumma alhiqni bi nasabihi, Allah ka riskar da ni da nasabarsa. Ma'anahu huwa kaunuhu at-Tijani, shine kasancewa Shehu Tijjani khalifatan anillahi, ya zama khalifan Allah ne fi jami'il mamlakatil ilahiyya, a duk inda Allah yake da iko ya mallaka, to ya zama khalifan Allah ne a wajen. Wa bila shizuzin, ba tare da keɓance wani guri ba. Muttasifan, yana mai siffantuwa bi jami'i sifatin lahi, da duk sifar Allah, wa asma'ihi, da sunansa, hatta ka annahu at-Tijani ainuhu, har sai da ya zama Shehu Tijjani ya zama shine shi, ya'ani ka annahu huwa ainul lahi ta'ala, kaman shine Allah ta'ala din. Talaba min Allah, ya nema daga gurin Allah, an yi haƙiƙahu, Allah ya tabbatar masa bi nisbatihi, dangane da nisbarsa, sallallahu alaihi wasallama, min al-hadratil ilahiyya, daga hadarar Allah. Wa tahaqqaqahu, kuma ya tabbatar masa da wannan, bi hasbi dhalika an-nasb, gwargwadon wannan nasabar. Wannan maganan Jawahirul Ma'ani wa bihamishihi Kitabur Rima, al-bab al-khamis, al-fasl al-salis, fi isharatihi, juz'i na 2, shafi 145, wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabatul Buhus, juz'i na 2, shafi 183, wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na 2, shafi 222. To shine sai ya ce wa min ha aqaiduhum al-kufriyya wasfu Abil Abbas At-Tijani bi annahu huwa haqiqatu rabbil alamin, siffanta shi cewa shine haƙiƙanin Allah. Zakaru zalika fi ma ya'ti, sun ambaci wannan cikin abin da zai zo. Wa fadluhu fataqin alal kulli innahu ka shamsu duha wa hum kawakibu laylati. Wai wa fadluhu, falala Shehu Tijjani, fataqin, to ka kudirci, alal kulli, akan duk kowa, innahu, shi Shehu Tijjani, ka shamsu duha, kamar rana ne ta haɗi, wa humul kawakibu lailatul, raguwar mutane wajen matsayi kamar taurari ne kuma da daddare. Fa ainuhu ainul aini faham isharati amman faid bahrihi al ana mustamaddati. Fa ainuhu, ainihin shi Shehu Tijjani, ainul aini, shine ainihin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce fa fahim isharati, to ka fahimci isharata. Amin faid bahrihi, daga kwararan nan na tekunsa ne, al'ana mustamaddati, talikai suke samun mai wato madadi. Wala ta'tarid alayya fi ma satartuhu fatujza bi niranil jahim al fazi'ati. Daka wala ta'tarid, kada ka bujuro, alayya, gare ni, fi ma satartuhu, cikin abin da kaga na rubuta, fatujza, sai a saka maka, bi niranil jahim, da wutar jahim wacce take ainihin wato mai firgitarwa. Fa qawluhu, magana sa, fa ainu Tijjani ainul aini, ya ce walidha qila law kushifa, da za a yayi, an haqiqatul wali, dangane da haƙiƙanin wali, la ubida, da an bauta ma shi wali, lin silahihi, saboda zarewar wali, an awsafihi, an awsafil bashariya, daga fita daga siffa ta dan adam, wattisafihi, da siffantuwar wali, bi awsafir rububiyya, da sifofi na Allah subhanahu wata'ala. Wa hadhihi almartabatu, wannan matsayin, lil agwas, na wa'inda suka kai matakin gausi ne, wal aqtabi, da wa'inda suka kai mataki nawa na kudubai, wa man lahu tasarrufu fil alami, da waɗanda suke da juyawa, suke da tasarrufi, bi idnil alimi, da izinin masanin duniya din. Wato yarjejeniyar kaman Allah da su, kaman kai ne ka gina kamfani, sai ka ɗauko wani ka sashi manajan darakta, kai sai ka koma gefe, shi ke gudanar da wa. Saboda haka Allah shi ya halitta, amma ya koma gefe, waliyai suke sarrafa halittun. Da ya za a yi? Eh, fa faham isharati, ka fahimci isharata. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu, ba wanda ya san fassarar wannan, illa Allah war rasikhuna fil ilmi, sai ka fafu a ilimi, yaquluna amanna bihi, suna cewa mun yi imanin shi. Sai ya ce qasduhum bi hadhihi al abyati, manufarsu da waɗannan baitocin, wa ma ja'a, da abin da ya zo ba'daha, bayan ta, anna Ahmad at-Tijjani huwa ainu rabbil alamin. Kuma ka je ka ɗauki littafin, gashi nan inda malam ya kawo hujja, Ad-Durratul Kharida, sharhu Yaqutatul Farida, juz'i ne ɗaya, shafi na 105. Ya zo wara da fit Tanbih, al-juz'ul awwal, a littafin sa At-Tanbih, sai yake cewa zakaru zalika an tariqil ishara, sun faɗi wannan ne ta hanyar ishara. Wala ya'lamu ma'ana hadhihi al-ishara, ba wanda ya san ma'anan wannan ishara, illa Allah. Shine ma'anan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Malaman su kenan da suka kafa ilimi, da suka ce fa ainuhu ainul aini fa faham isharati, to ka fahimci ishara. Wannan ma'ana ba wanda ya sani sai Allah, sai kuma su suka san kayan su. Wa hadhihi al martabatu la takhtassu bi Ahmad at-Tijani faqat, a'a, ba kuma shi Ahmad at-Tijani ba, bal hiya lahu, matsayin yana da shi, walil agwas wal aqtabi, ga wanda ya kai matakin gausi ko kudubi, wa man lahu tasarrufu, da wanda yake da tasarrufi, fil alami, a duniya. Wa hadhihi Wa fi hadha dalalatun wadiha ala anna ha'ula'i al-mashayikh du'atun ala abwab jahannam. A cikin wannan abu ne a fili, wannan da'awar ka bi ta, wallahi wuta za ka kai ka. Yasa na ce muku an yaudari mutane a ƙasar nan da a wannan farkonta jahilci, tsakiyarta kafir shirka, ƙarshenta zindiƙanci da ilhadi. Wallahi abinda za ka kai mutane zuwa gare shi a wanda ya kai ga matakin ya ce maka shi Allah ne, to me kuma ya rage? Eh, kaga ba abin da ya rage. To shine malam yake ce humul adu, wannan su ne makiya Allah, fa hadarhu, kai ta ka tsantsan da su, qatalahum Allah, Allah subhanahu wata'ala ya wadansu. Ana nuna mun cewa lokaci yayi, barin ciki jawabai na.
Amma baka da kunya, ba za ka ce wai Shehu Ibrahim kare da masa aiki ba.
Da wasu Kalamai na farko, akwai ɗan uwanmu Malam Yahaya Kwantagora, wanda muka fi sanin sa da Albanin Kasim.